Ya Allah, ka shirye mu, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah, a wajenka muke biɗa, ka ba mu rabonmu.
Assalamu alaikum jama'a. Wannan saƙo ne ga masu taɓa dukiyar al'umma, ma'ana masu satan dukiyar mutane, ko a kasuwanci, ko a gwamnati, ko a gida, ko a shago, ko kuma ma a dukkan wani waje da aka yarda da kai aka baka amana sai ka ci amanan, ko masu sata a cikin NAPEP, ko kuma masu sata da makami, bindiga ne, wuƙa ne, itace ne, ko ma da menene za ka yi satan, kai dai ka sani wannan saƙo ne zuwa gare ka. Ya kai ɗan uwa, ka sani sata ba sana'a ba ne, abin mutum ba naka ba ne, sai dai idan shi mutumin ne ya ɗauka ya baka da hannunsa. Amma dai ka sani duk abin da ka sata a nan duniya za ka biya a lahira, ranar da babu sata, babu ƙarya, babu gudu, balle ka ɓuya. Duk abin da ka sata za ka zo da shi filin alkiyama. Da me kake tunanin za a biya mutane abubuwan da ka sata musu? Da ladanka za a biya. Me kake tunani akan sallah da kai, azumi da kai, zakka da kai, ko kuma ma wani aikin alheri da ka shuka kake tunanin za ka je ka more shi a lahira? A ce an ɗauki wannan ayyukan naka an biya jama'a da su. Baka tunanin duka wannan ayyuka da ka aikata na alkhairi a duniya a ranar kiyama su zama ba naka ba? To ka guji taɓa abin mutane, ka guji satan abin mutane. Ya Allah Ubangiji, ka shirya dukkan waɗanda suke taɓa abin mutane, abin da ba nasu ba. Haba ɗan uwa, kai tunani mana, wannan bawan Allah da ka je ka mai sata zai iya yiwuwa ya sha wahala, ya yi zufa, ya yi gumi kafin ya samu wannan dukiyar da ka masa sata, ko kuma ya samu dukiyar da ya siya wayar da ka mai sata, ko kuma ma wani abinsa mai muhimmanci. Za ka iya wannan satan kai ka manta, amma shi kuma abin yana damunsa. Shi ne ma har za ka ji Hausa suna cewa in ma ya manta, ai uwar ɗa ba za ta manta ba. Wani fa a wajen sana'ar tasa ya sha fama. Za ka iya samun wani ya yi rigima da wasu a wajen business nashi, wani ya yi faɗa da wasu a wajen business nasu, wani ya zauna tun daga safe har zuwa dare, wani ya zauna a ofis nasa tun daga safe har zuwa yamma, ya tashi a aiki ya zo da abinsa gida, ko ya zo ya ajiye dukiyarsa ko wayarsa ko wani abinsa mai muhimmanci. Dan uwa, ka sa hannu ka ɗauke wannan abin, kai ko a kwalanka, wallahi za ka biya a ranar lahira. Allah ya rufa mana asiri. Ya Allah, ka shirye dukkan wani mai taɓa dukiyar al'umma. Allah ka shirye mu baki ɗaya. Allah ka sa mu dace. Allah ka mana mai kyau.
Hakkin jama'a, Ubangiji Allah ka tsare mu, ka ba mu na kanmu, ‘yan uwa, haram ba riba.